Zanga-zanga ya ɓarke a birane da dama na duniya, tun daga biranen Washington har a fadan White House, a kan yaƙi da shugaba Trump da Netanyahu suka jawo ma duniya a yankin Gabas ta Tsakiya. An gudanar da wannan zanga-zanga a Afirka ta Kudu, birnin Johannesburg da Pretoria. An gudanar da zanga-zangar nan a birnin Abuja na Najeriya da birnin Lagos. An yi zanga-zangar nan a biranen New York da Washington da birnin Florida na ƙasar Amurka. An yi gagarumin zanga-zangar nan a birnin London na ƙasar Ingila, sannan kuma an yi a birnin Malaga da Barcelona da Madrid na ƙasar Spaniya. Kuma akwai sauran birane da dama na duniya da jama'a suka fito suka nuna ɓacin ransu da rashin goyon bayansu da tofin alatsi ne ga shugaba Trump da Prime Minister Benjamin Netanyahu akan jawo ma duniya wani gagarumin rigima. Man fetur ya tashi a duk ƙasashen duniya gaba ɗaya. Ko ni na je shan mai a gidan mai na MRS a nan Kaduna, da bai fi 800 da ɗan wani abu ba, amma yau sanda na sha mai lita ɗaya 1,100 a kuɗin Najeriya. So abubuwan sun tsefe, mutane da dama suna cikin fushi da jin haushi da abubuwan da Netanyahu da Trump suka yi ma duniya na cin amana da zalunci. Da yawa suna ganin dole abin ya shafi, dama masana tattalin arziki sun faɗa zai shafi tattalin arzikin al'umma, gashi nan duk yana shafan kowa. A wani fira da shugaba Trump ya yi da wani gidan jarida na Isra'ila da ake ce ma The Times of Israel, shugaba Trump ya tabbatar da rashin nasara da ƙasar Isra'ila ta samu. Shugaba Trump ya ce ƙasar Iran tana ƙoƙari ko kuma burinta ta shafa Isra'ila a doron ƙasa. Shugaba Trump ya ce tunda aka fara yaƙin nan sun tsaya tsayin daka wurin kare Isra'ila don saboda kada a shafe ta. Ya ce irin lugudan wutan bama-bamai da Iran take ma Isra'ila, burin Iran shine shafa Isra'ila, amma sun tura makaman kariyar sararin samaniya da jiragen yaƙi wurin kare Iran a kowane irin yanayi kuma kowane hali, kuma duk yanda za a yi sai sun yi. Shugaba Trump ya ce baya jin daɗi irin yanayin da Iran ta ayyana aniyarta na shafa Isra'ila a doron ƙasa. Isra'ila ma ƙasa ce mai 'yanci. Ya yi fira da gidan jaridan The Times of Israel, yana tabbatar ma duniya cewa Iran ta samu nasara akan Isra'ila, amma Amurka ita ne ta hana ruguza Isra'ila. Shine kawai. Shugaba Trump na Amurka yana ta turo wakilai da saƙonni daga ƙasashen duniya akan Iran a daina yaƙi, a zauna a sulhunta, amma gwamnatin Iran ta ƙi yadda. Wato jagora kuma sakataren tsaro na Majalisar Ƙoli ta ƙasar Iran, wato Ali Larijani, ya tabbatar ma manema labarai wannan bayanin. Sannan ministan harkokin wajen Iran, wato Sayid Abbas Araghchi, shi ma ya tabbatar ma manema labarai cewa ƙasar Amurka ta turo wakilai daga ƙasar Italiya, daga ƙasar Oman, akan a samu sulhu na wasu sati ɗaya ko biyu ko kwanaki akan humanitarian corridor. Ya ce a Iran ta ce sam bata yadda ba, a ci gaba da yaƙi. Ai ba ita ta fara yaƙi ba, ita ba ta son yaƙi. Daman ta ce in zaman lafiya ake so a shirye take, in yaƙi ma ake so a shirye take. Kuma gwamnatin na Iran ta zargi shugaba Trump da ƙoƙarin turo wakilai a zauna a yi sulhu a daina yaƙi, amma kuma in ya fito kafafen jaridu sai ya ta burga cewa zai tura sojoji ta ƙasa, zai tura ta sama su kwashe sinadarin uranium, a'a zai kashe waye, zai yi waye. Sun ce ɗan ruɗu ne, mutum ne mai cika baki. Kuma ƙasar Amurka ta faɗa a wannan yaƙin da ƙasar Isra'ila, ba su da nasara kuma ba za su samu nasara ba. Kuma ita yanzu ma ta shirin yaƙi daga nan zuwa wata 6, in aka ce za a gwabza, abin da take ma Isra'ila da Amurka a yanzu za ta ci gaba, ba za ta daina ba. Saboda haka babu sulhu, amma a koda yaushe in za a yi sulhu na girmamawa da daraja a shirye take.